To duk wanda ka gan shi, duk ƙarfin mutum, in dai mutum ne, bindigar toka ne. Wani gwamnati, wani wa, duk bindigar toka ce. Babu abin da za su yi maka wanda Allah bai maka. Yanzu ma'aikata, mutum yana aikin gwamnati ko yana aikin 'yan sanda ko yana alƙali, a kirawo shi a ce ya rashin gaskiya, sai ce ai sa ni aka yi. Ba hujja bace wajen Allah. Ba hujja bace wajen Allah. Kana alƙali za ka yi shari'a, wani ya kira ka, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani, ya ce da Allah wannan shari'ar gwamnati tana da wani karatu, muna so kai mana kaza. Sai ka ce ai ba yadda zan yi, matsanta mu akai. Wallahi baka da hujja wajen Allah. Wallahi baka da ita. Idan ba za ka iya ba, ka ajiye alƙalancin ka tafi. Kana ɗan sanda a ce ka je ka kama mutum bai laifi ba, ka kama shi ka ɗaure shi, ka ce umarni aka baka, wallahi baka da hujja wajen Allah. Babu. Kada mutum ya ɗauka in ya je wajen Allah zai ce ai Allah sa ni aka yi. Wallahi baka da hujja. Ai ɗan siyasa yau ya samu mukami, ana zaɓen sa, ana rantsar da shi, yana tunanin 2027. Idan na faɗi zaɓe ba 2027. To 2027 na baka san na farko kana raye za a yi ba. Wanda kake tsoro zai ƙwace kujerarka, shi yana raye ko shi ma yana kan kujerar? Duk wani fa bai faru ba, amma ka zauna ka yi wa kanka lissafi har ka sa wa kanka damuwa maimakon ka gode wa Allah akan mukamar da kake da shi yanzu. To duk wanda ka gan shi, duk ƙarfin mutum, in dai mutum ne, bindigar toka ne. Wani gwamnati, wani wa, duk bindigar toka ce. Babu abin da za su yi maka wanda Allah bai maka. To ba laifi ba ne in an ce gashi nan ai ka ɓata gwamnati ko ka ɓata wani shugaba ko ka ɓata wani yawo kanka, ba laifi ba ne zuciyarka ta ɗan buga, wannan ɗan adam ne, ya ji ɗar. To amma an ka ji da ɗin ka tsaka ka ce wai wa'annan Allah ne? Tunda ba Allah ba ne, bai zai san tsoron su. To shine alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan hasbunallahu ɗin nan, hatta masu wa'azi, in ka ji mutum yana wa'azi ya tashi ya kirawo malaman gari ya zage su, ya kira sarkin gari ya zage shi, in ka bincika ba ɗan garin ba ne. Ba shi da mahaifi a gari, ba shi da mahaifiya, ba shi da wanda zai yake jin kunya. So haka in ya zo garin nan zai zagi wanda ya ga dama, ya rashin kunya sai yadda yake so. Yawancin masu wa'azin nan masu kawo fitina ba a garin suke yi ba. Sai garuruwa irin Kano inda kowa zai zo. Ko daga ina za ka zo. In ka zo sai ka tashi, in kana karatu ka kafa mumbari ka zagi wanda kake so. Amma za ka ga yawanci 'yan asali da suka fito daga gidaje a garin nan, a cikin malamai ba za ka ji su suna zagin kowa ba. Ina fata an gane. Abubuwa karatu ne, ba sai an kira suna ba, amma mutane ana magana cewa ita gurba tana da wannan, tana ɗauke wannan rashin kunyar, saboda babu wanda kake jin kunya, babu ɗan uwanka, babu matarka, babu iyalinka, babu kowa, sai ka je kai abin da kake so.